A garinmu an sanar da cewa saboda annoba da ake ciki ba za a samu daman yin sallar Idi ba. Malam, shin yana halatta mutum ya yi sallan Idi a gidansa? Malamai sun yi ƙara wa juna ilimi akan matsayin sallan Idi, shin farilla ne ko ba farilla ba, wajibi ne ko ba wajibi ba. A ɓangaren dalili, waɗanda suke ga wajibcin sallan Idi dalilinsu ya fi ƙarfi. Bayan nan suka ƙara wa juna ilimi, shin fardu ain ne ko fardu kifaya? Waɗanda suka ɗauka fardu kifaya ne suka ce in a gari an riga an yi ta a matsayin jam'i, ko da ta kubuce mutum babu damuwa, saboda shi fardu kifaya wasu na wakiltan wasu. Wani ɓangare na malamai suka ce fardu ain ne, kowane mutum sai ya sallace ta. Idan muka duba littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 306, sun tafi akan cewa yana halatta mutum ya sallaci sallan Idi a gida tare da iyalansa idan bai samu ikon yinta a jam'i ba ko ba su samu daman yinta a jam'i ba. Sun kafa hujja da asar na Anas bin Malik radiyallahu an, wanda idan ya fita sallan Idi bai samu ba ko wani uzuri, sai ya dawo gida, sai ya tara iyalansa, sai ya musu sallah. Amma a nan sai aka samu siffar sallar da yake baya khutuba, kawai zai yi sallan Idi yadda aka saba ba tare da an yi khutuba ba, sai ya sallace ta. Wannan fahimta a kanta Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa yana halatta, ana iya yi. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya tafi akan wannan fahimta. Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya tafi akan fahimtar ana iya sallatanta. A baya baya irin Sheikhul Islam, ko nan baya baya sosai irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, su Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, duka sun tafi akan halascin ana sallatan sallan Idi in ta kubuce wa mutum. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi, mujalladi na 5, namba na 156, ya tafi akan fahimtar ana iya yin ta. So da haka ga duk wanda ya zama ta kubuce masa a garin, ko kuma yanayi bai ba su ikon su fito su taru su yi sallah ba bisa ga dokokin da aka ba su ko kuma shawarwarin da aka ba su, a sunna ya halatta ka tara iyalanka a gida ku sallaci Idi. Babu khutuba, kawai za ka wuce gaba kamar yadda aka saba, ka yi kabbarori guda bakwai: Allahu akbar na ɗaya, Allahu akbar na biyu, na uku. A raka'ar farko ka yi guda bakwai, sai ka kawo Fatiha, sai ka ɗora sura. Idan ka karanta Suratul A'ala, Sabbih isma rabbikal a'ala, yayi kyau. A raka'a ta biyu kai kabbarori guda biyar: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka kawo Fatiha. Bayan ka yi Fatiha, sai ka ɗora sura, duk abin da ya sawaka na Ƙur'ani. In kuma ka iya Suratul Ghashiya ka karanta ta, wannan ma yayi kyau. In mutum yayi wannan sai ya sallame wa iyalansa, shikenan, taqabbalallahu minna wa minkum. Sahabi Anas bin Malik radiyallahu anhu yana aikata wannan, ko ba a samu wani dalili da ya fi wannan ƙarfi da ya kore a aikata ba. So aikin sahabi yana zama hujja matuƙar ba a samu aikin ya ci karo da abin da Ƙur'ani ya karantar ko hadisi ingantacce na fiyayyen halitta ya karantar ba. Don haka a nan wurin ba a samu wata hujja da tafi wannan ƙarfi da ke karo da wannan ba. Don haka idan mutum ya sallaci Idi a gidansa tare da iyalansa, insha Allahu ta'ala wannan yayi. Sai dai kamar yadda na faɗa, ba a yin khutuba, kawai sallah din ake raka'a guda biyu. Waɗanda suka samu kansu a halin jarrabawa na wannan, to mutum ya tara iyalansa ya musu nafila raka'a biyun nan, ko kuma sallan Idi raka'a biyu gwargwadon fahimtar wajibci ko abin da ya kama da haka, da kabbara bakwai a raka'ar farko da kabbara biyar a raka'a ta biyu. Wannan lokaci ne da da yawa suke koyon ibada. Wani bai taɓa limancin tarawihi ba, amma yanzu yayi a gidansa wa iyalansa. So kaga jarrabawa ce ta zo, amma tana kuma karantar da mu mu koyi ibada da jagoran tan iyalanmu. So da haka kowa sai ya shirya, in ya samu kansa a wurin da akwai amincin da za a fita da kuma lafiyar da za a fita a yi Idi, fa ni'ima. Idan haka bai samu ba da a yi asara, to kuma sai a zauna a gida a yi wa iyalai limanci. Insha Allahu ta'ala Allah zai ba da ladan da ake nema. Wallahu ta'ala a'lam.